Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahimu da ya sakankance cewa waɗannan manzannin Allah ne. Ta yaya aka yi sakankance? Shi ne bayan ya kawo musu abinci kuma sun yi masa albishir. Yanzu ya fahimci cewa waɗannan ba mutane ba ne. Ya ba su abinci sun ƙi ci, kuma sun zo masa da albishir daga wurin Allah. To wannan sai sa ya gane cewa waɗannan suna da babban assignment. To kuma sai ya fahimci cewa kamar aikinsu bai ƙare ba, kamar sun biyo hanya ne za su wuce. Kaga kana iya fahimtar wannan ai a yanayin maganar ku da baƙo. Idan baƙo ya zo, kaga alamar baƙon kwana ne zaka gane ai. Idan alamar baƙo mai wucewa ne zaka gane. Don haka Allah ba sai ya gaya mana cewa ya musu tayin a gyara wurin masauki sai suka ce a'a za mu wuce gaba ne, ba sai an faɗa maka ba. Wannan siyaki yake tabbatarwa. Sannan ba sai an gaya maka cewa sun ce masa in mun gama da kai za mu je gaba ba. Siyaki zai nuna maka a cikin zancensu da abin da ya gudana a tsakaninsu, Annabi Ibrahimu kuma musamman tun da ya saba da karɓar baƙi zai gane cewa waɗannan akwai wani aiki babban assignment da ya wuce abin da ya kawo su nan. Shi yasa sai ce musu ayyuhal mursalun, ya ku manzanni. Manzanni a nan yana nufi mala'iku ‘yan aiki. Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, ja'ilil mala'ikati rusulan. Don haka shi yasa ya ce da su ya ku ‘yan aiken Allah, ma khatubukum. Saboda duk annabawa sun san mala'iku idan suka zo, to bas kuma har suka bayyana, kuma suka zo a cikin alamar kayan aiki, to an san babban magana ce. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. In ka ga mala'iku sun sauko yin aiki, to aikin za a yi da gaske. Shi yasa ya ce da su me yake faruwa ne. Shi yasa ma'anan al-khatub ya fi ƙarfin al-khabar, bai ce ma khabarukum ba, kuma ya fi ƙarfin ash-sha'an. Kamar wani babban al'amari ne zai faru ba a riga an bayyana ba, shine khatab. Don haka menene ku bayyana mu, menene sirri ne, me ke tafe da ku? Ma khatubukum ayyuhal mursalun. Qalu, sai suka ce da shi inna ursilna ila qaumin mujrimin. An aiko mu ne zuwa garin mutane mujrimai. Annabi Ibrahimu yana da labarin wancan garin, mutanen Saddu, mutanen Annabi Lut. To Annabi Lutu kuma ɗan uwansa ne, ɗan uwansa ne, ɗan amminsa ne, sannan shi ne malaminsa. Don haka bayan ya karantar da shi, sai aka tura shi ya je wa'azi a can, aka bar Annabi Ibrahimu a nan. Don haka da ya tafi, ya san ɗan uwansa yana can yana ta fama da waɗancan mutanen. To yanzu kuma ya san kuma ƙazantar laifin waɗancan mutanen. To shi yasa Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw'u wa ja'athu al-bushra. Yanzu Annabi Ibrahim ya samu nutsuwa, ya gane su waye, mala'iku kuma abokan aiki ne, yanzu ba abun tsoro ba ne. Wa ja'atul bushra, an riga an masa albishir cewa shi zai samu ɗa. To sai ga alamar kuma cewa akwai assignment a gaba, shine nan ya ce musu ina za ku je? Sai suka ce za mu je halaka waɗancan mutanen garin ne. To shine sai shi kuma ƙala inna fiha lutan, sai ce a'a, ai a can akwai annabi Lutu. Shine Allah ya ce yujadiluna fi qaumi Lut. Sai ya fara jayayya da su akan kai gaskiya ku jira, sai na yi addu'a, sai na yi tuntuɓa, sai na aika wa annabi Lut, sai na ya za ku je kawai ku yi halaka, akwai mutanen kirki, ai ba dukansu ne mutanen banbanzan ba, akwai ɗan uwana a can. Shine suka ce a'a, nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sani. Shi ya tsaya yana ta jayayya akan ɗan uwansa, shi bai damu da waɗancan mutanen mujrimin ɗin ba, amma ya san akwai mutanen kirki a ciki. To shine Annabi Ibrahimu a nan Allah ya ce mana, ya ce da su ma khatubukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin. Za mu je ne mu yi musu wata irin azaba, irin azabar da ba taɓa yi wa waɗansu ba. Ruwan wuta za a yi musu, duwatsu za a watsa musu, amma na yumɓun wuta.
Illa imra'atahu, bayan an gaya masa cewa wato abin nan illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in, banda mabiyan annabi Lut. Al'al a nan, al'al yakan zo a alƙur'ani ko a hadisi da ma'anan iyalan gidan mutum, yakan zo kuma da ma'anar mabiyan mutum, yakan zo kuma da ma'anar shi mutumin da kansa. Allahumma salli ala ali abi Aufa, salamun ala ali yasin. An gane ko? Salamun, in ka ji an ce al, to yana iya zama shi mutumin da kansa, da kuma yana iya kama sallaita ala ali Ibrahim, kaga yana iya ɗaukan shi Ibrahim ɗin ne da kansa, yana iya zama kuma iyalan gidan mutum, yana iya zama kuma dukkan waɗanda suka bi shi. To a nan abin da ake nufi mabiyansa, illa ala Lut ai illa atba'a Lut, sai mabiyansa. A illa illa guda biyu ne a nan, akwai illa ala lutin inna lamunajjuhum, akwai kuma illa mra'atahu qaddarna. Wannan illa illa din istithna'i ne, ɗaya munqati ɗaya muttasil. Na farkon munqati ne saboda ala Lut ba sa cikin mujrimun, sun ce inna ursilna ila qaumin mujrimina illa, kaga ba zai zama aluhu suna daga cikin mujrimun ba. Don haka lakinna ala lutin inna lamunajjuhum. To amma ɗayan kuma ajma'ina illa imra'ata, tunda an ce ala Lut, to matarsa kuma ai min alihi na batun iyalan gida. In an ɗauki ma'anan al da ma'anan Ahlul Bait, sai ce illa imra'atahu qaddarna, banda matarsa ita kan an riga an kaddara ita ma za ta halaka. Ko kuma ya zama shi ma munqati ne idan ya zama atba shine ma'anan ala Lut. Ina fata an fahimci wannan. Illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in, su kan za mu tserar da su gaba ɗaya. Lamunajjuhum ko lamunjuhum duk ƙira'a ce, kuma ma'anansa duk ɗaya ne. Lamukhlisuhum wa munqidhuhum, za mu tserar da su, su ba za su halaka ba. Illa mar'atahu, in banda matarsa, inna hala minal qaddarna, ita kan mun riga mun yanke hukunci, inna hala minal ghabirin. An ce qaddarna, su suke faɗa, kuma Allah ne yanke hukunci, ai Allah ne mai kaddarawa. To amma ko ya zama suna faɗan abin da Allah ya faɗa ne, in ka zo karantawa yadda Allah ya faɗa haka za ka faɗa. Allah ce ka ce da su ƙaddarna inna hala minal gabirin, haka za su faɗa. Ko kuma ya zama idan ka aika wani sai ka ce ya je ya faɗi saƙo a madadinka daga fada, zai ce mu mun yi kaza, duk da cewa ba shine mai aikin ba, shi shugaba shine mai yi. Don haka suna faɗa ne a madadin Ubangiji, ba wai su ma da sa hannunsu ba. Allah kaɗai shine mai ƙaddarawa. Ina fata an fahimta. Inna hala minal ghabirin ay la minal baqina fil halak, ita tana daga cikin wanda za su yi saura su rage saboda a halaka su. Cikakken bayani akan shi annabi Lut da tarihinsa da abin da zai faru mun yi a baya, kuma za mu ɗan taɓa gaba a cikin ayoyin falamma ja'a ala lutinil mursalun. Amma yanzu bari mu koma baya sai mu ji fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyi da muka karanta.